Majalisar Gudanarwa a Isra'ila ta amince da batun tsagaita wuta a yaƙin Gaza a hukumance. Shugaban ƙasa mafi tsufa a duniya na shirin samun wa'adi na gaba a zaɓen da za a yi a Kamaru. Burkina Faso ta shure batun karɓar bakin haure da Amurka za ta sallama. Majalisar Ministocin Isra'ila ta amince da shirin da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar dangane da tsagaita wuta a zirin Gaza da kuma sako duk sauran mutanen da ƙungiyar Hamas ke riƙe da su. A cikin wata takaitacciyar sanarwa daga ofishin Firaminista Benjamin Netanyahu, gwamnati ta tabbatar da amincewa da tsarin yarjejeniyar, musamman ɓangaren da ya shafi sakin fursunonin. Duk da cewa bata taɓo sauran sassan shirin da ake ganin suna da sauran cece-kuce a kai ba. Wani jami'in Isra'ila wanda ya nemi a saka sunansa saboda ƙa'idojin gwamnati ya ce da zarar an amince da wannan yarjejeniya, za a fara tsagaita wuta nan take, inda sojojin Amurka za su, wato sojojin Isra'ila za su ja da baya tare da kwance ɗamarar yaƙi. To sai dai har yanzu akwai tambayoyi da ba a samu amsoshinsu ba game da cikakken tsarin tsagaita wutar, musamman kan ko ƙungiyar Hamas za ta ajiye makamai da kuma wanda zai jagoranci zirin Gaza bayan yaƙin. Wasu sabbin hare-haren jiragen sama na Rasha sun jikkata akalla mutane 9 tare da lalata gine-gine na gidaje da kuma katse wutar lantarki a wasu sassan Kiev, babban birnin ƙasar Ukraine. Masu aikin ceto sun kuɓutar da sama da mutane 20 daga wani bene mai hawa 17 bayan wuta ta kama hawa na shidda da kuma na bakwai. Hukumomi sun ce an kwashe mutane 5 zuwa asibiti, yayin da wasu suka samu taimakon gaggawa a lokacin. Wannan harin ya auku ne da safiyar wannan Juma'a ya wanda kuma ya kasance cikin na baya-bayan nan a jerin hare-haren da Rasha ke kaiwa birnin Kiev a 'yan baya watannin nan. Sojojin Rasha sun zafafa hare-haren jiragen yaƙi a kan biranen Ukraine, inda sau da dama suke fadawa kan cibiyoyin samar da makamashi da kuma wuraren zama na fararen hula. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ga dukkan alamu, shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya, wanda ya daɗe yana mulki kuma shine shugaban ƙasa mafi tsufa a duniya, zai iya zarcewa a zaɓen ƙasa da za a yi a ranar Lahadi, abin da zai ba shi damar wa'adin mulki na takwas kenan a jere a ƙasar da ke a tsakiyar Afirka. Rarrabuwar kanu a tsakanin 'yan adawa 11 da ke fafatawa da shugaba Paul Biya mai shekaru 92 da kuma shakku kan sahihancin zaɓen da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ke nunawa suna nuna cewa shugaba Paul Biya na da rinjaye. Akasari daga cikin mutane miliyan 100, wato miliyan 7,800 waɗanda za su kaɗa ƙuri'a a Kamar dai ba su taɓa sanin wani shugaba face Biya ba, wanda yake riƙe da mulki tun daga shekarar 1982 da ƙarfin iko. A duk da cewa 'yan adawa na ƙoƙarin jawo hankalin masu kaɗa ƙuri'a da alƙawuran samun sabuwar fuska da sauyin rayuwa, amma cikakken wato abokin hamayyar Biya, Mr. Maurice Kamto, an hana shi tsayawa takara bayan soke shi da kotu ta yi. Burkina Faso, wadda ke ƙarƙashin ikon mulki na soji da ke adawa da ƙasashen yammacin duniya, ta yi watsi da batun karɓar mutanen da Amurka ta sallamo. Wani mataki da ake ganin tamkar ƙalubale ne ga manufofin ƙaura da shugaba Donald Trump ya bijiro da su. Tun bayan dawowar shugaba Trump ɗin a fadar White House ta Amurka, gwamnati ta mayar da bakin haure zuwa wasu ƙasashe wato uku, ko da kuwa ba su da wata alaƙa da su, a matsayin babbar hanyar tsaurara dokokinta na shige da fice. A nahiyar Afirka, ƙasashen Eswatini da Ghana da Rwanda da Sudan ta Kudu duk sun karɓi mutanen da aka fatattaka daga Amurka cikin 'yan watannin da suka gabata. To sai dai a daren Alhamis, ministan harkokin waje na ƙasar Burkina Faso, Karamoko Jean Marie Traore, Ya faɗa a talabijin na ƙasa cewa ƙasarsu ta ƙi amincewa da tayin da Amurka ta yi mata. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW. Za mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin, hukumomin mulkin soja a jamhuriyar Nijar sun fara rufe kafofin sadarwa masu zaman kansu, musamman sakamakon zargin su da ƙin biyan kuɗaɗe da suka rataye a wuyansu, zargin kuma da masu kafafen labaran ke musantawa. Akwai ma rahotonmu na wato musamman da ke duba hanyoyin zaburar da matasa saboda neman abin dogaro da kai. Amma yanzu za mu faro ne daga Najeriya. Yau ce rana ta biyu kuma ta ƙarshe ta babban taron zuba jari da haɓaka tattalin arziki da gwamnatin jihar Bauchi ta shirya. Kuma ita ce ranar da aka baiwa 'yan kasuwa da suka shiga jihar daga ƙeta daga waje damar zuba jarinsu saboda ƙwarin gwiwa da gwamnatin ta basu. Wakilinmu da ke a Bauchin, Aliyu Muhammad Waziri, da ya halarci taron, ya shaida mana yadda aka karkare zaman a cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Duk da cewa akasarin 'yan kasuwar da suka hallara a wajen wannan muhimmin zama da aka gudanar sun fito ne daga sassa daban-daban na Najeriya gami daga wasu ƙasashen Afirka har ma da na yankin Asiya, sun gamsu da bayanai da suka gabata daga masana da mahamshakan 'yan kasuwar bisa ga tsare-tsare da manufofi da suka ga an bayyana su. Kamar yadda masanin tattalin arziki Farfesa Bala Suleiman Dalhat ya ba da wasu misalai biyu.
Ba wai kawai a yi shi a takarda a wuce shi ba, a'a, duk lokacin da aka kawo misali a ce a ja karamar hukumar ce ta Alƙalai, a ce ana farar ƙasa ɗin nan, shin maimakon a ɗauki farar ƙasar nan a kai ta can kudancin Najeriya a sarrafa ta, ba za mu iya samun kamfanin da sarrafa mana shi a nan? Muna kuma da kamfanin sarrafa nama wanda zai ɗauki shanu guda 1,500 a kowace rana.
Su ma dai cikin nasu ayarin 'yan kasuwar sun tashi a wannan taro suna masu ƙwarin gwiwa da jin cewa lallai an samar musu da wata farfajiyar samun riba wacce suka bayyana da ba za su yi riƙon sako-sako da ita ba. Duk da cewa babban abin da ya zama abin tambaya tsakanin 'yan kasuwar shine ɗorewarsa, amma kuma duk da wannan wasu daga cikin 'yan kasuwar irin su Alhaji Aminu Ahmad mai kamfanin shinkafa na Tiamin a jihar Bauchin ya bayyana irin karuwa da suka samu a wannan gaba, musamman ma kyautar filin noma kadada 10,000 karamar hukumar Gamawa, sannan kuma 50,000 a baki ɗayan jihar da gwamnan jihar ya bayar.
Wanda mun samu hekta 10,000 kuma alhamdulillahi muna aikinta. Ka saka abu ne wanda gwamnatin yanzu ta ga cewa ya kamata ta buɗa kowa ya shigo. Mu amfanin da muka samu daman tun kafin mutane su farga muka yi ƙoƙari muka shiga muka ce ga abin da za mu iya, aka ba mu kuma muka yi.
Cikin jawabin gwamnan jihar Bauchin na rufe wannan babban taro na zuba jari da haɓaka tattalin arziki, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad ya ƙara jaddada wa masu zuba jarin tabbacin alfanun da za su samu.
How I wish this
Na so da a ce tun lokacin da na hau karagar mulkin jihar Bauchi aka sanar da ni fa'idar wannan muhimmin taro na zuba jari, da sai armashinsa ya fi wanda a yanzu aka yi. Kuma wannan shine amfanin ilimi. Tunda a yayin wannan taro na ƙara ganin wasu mutane masu basira da ƙwarewa a fannin kasuwanci, cikinsu ko har da matasa masu jini a jika. Don haka ya zama wajibi na yaba wa kwamitin da ya tsara wannan taro, musamman hanyoyin da suka bi wajen zakulo waɗannan haziƙan da suka ba mu ilimi a wannan taron waɗanda suke da ƙwarewa sosai a fannin su.
Who have excelled in their various backgrounds.
Manyan baƙi irin su Dr. Usman Bugaje sun hallara tare da ba da irin tasu gudunmawar yayin kammala wannan taro na zuba jari da haɓaka tattalin arziki. Aliyu Muhammad Waziri, DW Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda wani sabon rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya haifar da cece kuce da martani daga jama'a da masana da ƙungiyoyin fararen hula bayan da aka bayyana Najeriya da cewa ta yi asarar fiye da dala biliyan 10 cikin tsukin shekaru 10 sakamakon rikicin da ya dabaibaye yankin arewa maso gabashin ƙasar, musamman ma jihohin Borno, Yobe da kuma Adamawa. Daga Maiduguri, wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad ya dubi wannan rahoton, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A cewar wannan rahoto wanda wakiliyar asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF a Najeriya, Wafa Sa'id ta gabatar wa manema labarai a Maiduguri, rikicin ya lalata gine-gine da dama da kuma durƙusar da tattalin arzikin ƙasa, kuma ya hana matasa da dama samun ilimi da sana'a. A cewarta, rikicin ya daɗe yana faruwa a Arewa maso gabashin Najeriya kuma ya rage ƙarfin tattalin arzikin ƙasa tare da lalata hanyoyin samun kuɗin shiga ga iyalai da dama. Masana tattalin arzikin ƙasa sun bayyana cewa wannan rahoto tamkar gargaɗi ne ga gwamnati, kuma ya kamata a zuba jari domin samun ɗorewa a fannin noma da ilimi da sana'o'i. Dr. Murtala Abdullahi Kwara masanin tattalin arzikin ƙasa ne daga Jami'ar Umaru Musa 'Yar'aduwa da ke Katsina.
Abubuwan da suka jawo wannan rasa kuɗi da aka yi bai gaza ga rasa kayayyakin noma ba, ababen more rayuwa da yawan su an bata su, kamar su hanyoyi wanda da su ne cikin abubuwan da ake assasa shi kan shi tattalin arzikin da shi. Gwamnati tana kashe kuɗaɗe da yawa na ɓangaren security, sannan daga ƙarshe za a ga cewa ana samun ƙaranci na zuba hannun jari a Najeriya ma duka, wanda kuma wa'annan in ka haɗa su duka abubuwa ne masu munin.
Wannan rahoto dai ya jaddada cewa shekaru da dama na rikicin Boko Haram ya haifar da koma baya a harkokin kasuwanci da noma da ilimi, kuma hakan ya jawo hasara da za a ɗauki lokaci kafin a farfado. To ko me ya kamata a yi kenan a magance hasara da kuma koma baya da tattalin arzikin na Najeriya ke fuskanta? Na nemi amsar wannan tambaya daga Farfesa Lawal Jafar Tahir na Jami'ar Jihar Yobe da ke Damaturu.
Dole ne sai an dawo da zaman lafiya a arewa maso gabashin ƙasar nan, sannan mutane za su samu yadda za su dawo da tattalin arzikinsu. Ƙauyuka da aka tarwatsa su, mutane suka bar ƙauyukansu, ba za su iya yin noma ba, ba za su iya yin kasuwanci ba, to dole ne sai an mai da su kuma an ba su cikakken tsaro inda za su yi noma su yi kasuwanci.
Shi ma Dr. Murtala Abdullahi Kwara yana da irin wannan tunani.
Mutane wa'anda suka rasa guraben sana'a ko kuma guraben aikin yi, a samar musu sana'a, sannan abubuwan da suka lalace na area kamar hanyoyi da abubuwan sadarwa da makarantu da sauran makamantansu, a gwamnati ta himmatu wurin samar da su a yanda ya kamata ga mutanen.
Masana dai sun ce sai dole an magance matsaloli na take haƙƙin bani adama, musamman na yara, da magance matsaloli da suka hada da sace-sace da fyaɗe waɗanda duka suke barazana ga ci gaban bani adama. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To ranar 10 ga watan Oktoba a kowace shekara dai rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe a matsayin ranar lafiyar ƙwaƙwalwa a duniyar, domin samun ingantaccen lafiya ta hankali. Taken bikin wannan shekara dai shine samar da hanyoyin kula da lafiyar masu taɓin hankali lokacin bala'o'i da yanayi kuma na gaggawa. Wakiliyarmu Fati Muhammad ta duba mana batun wannan wato ta ƙwaƙwalwa. Ga kuma rahoton da ta aiko mana daga Yola.
Wannan rana da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe ta jaddada buƙatar da ake da ita na tabbatar da cewa tallafin jinya da na lafiyar hankali ya isa ga mutane da rikice-rikice suka shafa. Bikin Ranar Lafiyar Ƙwaƙwalwa na wannan shekara na zuwa ne a daidai lokacin da masu fama da cutar taɓin hankali ke fama da ƙalubale wajen sayen magunguna, musamman ma ga masu ƙaramin ƙarfi. Musa Ibrahim ɗan uwan wani mai taɓin hankali ne da suke zuwa nan Yola karɓar magani, ya bayyana halin da suke ciki.
Gaskiya akwai matsaloli sosai. Na ɗaya dai akwai matsalan kuɗi, daga kuɗin mota ma tukuna inda muke akwai nisa. Abun da muke kashewa dai daga Kunguli zuwa Yola mu zo mu koma da ni da mara lafiya muna kashe 34,000. Bayan haka mun zo nan ɗin kuɗin magani ma gaskiya ba ƙaramin tsada ba. Don kamin mu zo ɗin ya jima da wannan ciwo, zai kai shekara ko 7 zuwa 8. Tun lokacin can ba mu sake kawo shi ba sai har bana.
A Najeriya dai ana da masu fama da cutar taɓin hankali sama da miliyan 20, kamar yadda alƙalumar Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO suka bayyana. A jihar Adamawa kuwa akalla sama da mutane 300 ne ke zuwa asibiti kusan kowane wata, a cewar asibitin ƙwararru na jihar Adamawa. Shin ko me ke haifar da yawaitar masu taɓin hankali? Dr. Caleb Abalis wani ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa ne asibitin ƙwararru da ke Yola.
Ana iya a same shi ta wurin waɗansu cututtuka da aka sani za su iya su haura su je ƙwaƙwalwa su kawo matsala na ƙwaƙwalwa, abinda turance muke kira organic mental disorders, musamman wanda Nasu abin da muke kira genetic, wato a cikin jikinsu kamar an gaje shi. Idan har ya zo ya haɗu da canjin yanayi, misali kamar wuyancin rayuwa na mu'amala na tattalin arziki, yanayin mu'amala na yau da kullum, matasa ana shiga shaye-shaye. So duka waɗannan idan suka haɗu da wanda ya gaji wannan jin ɗin a cikin jikin shi, ana samun waɗannan matsaloli na ƙwaƙwalwa ɗin.
Malam Yusuf Sajo masani ne a ɓangaren kiwon lafiya a nan Adamawa, shawara ya bayar kan hanyoyin da za a bi wajen shawo kan matsalar masu taɓin hankali.
Dole iyaye su tsaya da kai da fata da malamai, so gwamnati ta nema wa matasa aiki, ba wai sai aikin ofis ba, a ba su jari, a koya musu sana'o'i.
Masana kiwon lafiya na danganta taɓin hankali da yawan shaye-shaye, musamman ma ga matasa, saboda haka suke ganin ya kamata gwamnati ta gaggauta ɗaukan mataki domin kawo ƙarshen matsalar. Fati Muhammad, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To madalla, na gaba kaɗan za mu je jamhuriyar Nijar da sauran wasu sassa domin kawo muku ƙarin rahotanni, amma kafin nan ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
A kwanakin baya ne 'yan siyasa, musamman masu adawa a Najeriya, suka buƙaci da a yi wa tsarin zaɓen ƙasar garan Bawul. Wannan kuwa na zuwa ne daidai lokacin da shugaban hukumar zaɓen ƙasar ke kammala wa'adin jagorancinsa na shekaru 10. To waɗanne irin matsaloli ko ƙalubale ne ake samu a tsarin zaɓe a Najeriya? Sannan waɗanne matakai ne na gyara suka dace a ce an ɗauka domin ganin an inganta zaɓe a ƙasar? Waɗannan da ƙarin wasu tambayoyin su ne za mu yi ƙoƙarin dubawa a cikin shirin ra'ayin malamai na wannan makon. To sai a kasance da mu a ƙarshen mako, wato gobe kenan, da kuma jibi Lahadi domin jin ra'ayin malamai a shirye-shiryenmu na yammaci. Idan muka je jamhuriyar Nijar, hukumomi na mulkin sojin ƙasar ne suka fara rufe kafofin watsa labarai masu zaman kansu sakamakon zarginsu da aka yi da ƙin biyan kuɗaɗen da suka rataya a wuyansu. Zargin kuma da masu waɗannan kafafe na labarai suka musanta, ko da yake dama su masu kafafen sadarwar da ma'aikatansu sun gaji da kokawa da tarin matsaloli da ke da alaƙa da rashin kuɗin shiga, da tuni wasu kafofin ma suka fara rage ma'aikata. Daga yankin Damagaram, wakilinmu Larwana Malam Hami na ɗauke da cigaban labari.
Tun kafin wannan lokaci na fara fuskantar rufewa ta kafofin sadarwa masu zaman kansu sakamakon zargin tara bashin kuɗaɗen diya. Inda a baya shugabannin kafafen da ƙungiyoyin ma'aikatan jaridu masu zaman kansu a ƙasar suka ƙoshi.